Zauren Majalisar Wakilan Najeriya ya kasance cikin ruɗani a zaman yau Laraba, bayan da aka sami saɓani tsakanin mambobin majalisar dangane da wani ƙuduri da ya nemi a gayyaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana a gaban majalisar. An gabatar da wannan ƙuduri ne kan yadda aka aiwatar da kasafin kuɗin 2025, inda ruɗanin ya faro bayan da ɗan majalisar Benedict Etanabene, mai wakiltar Okpe da Sapele a jihar Delta, ya gabatar da ƙudurin. Inata Bene ya ja hankalin majalisar kan wata wasiƙar cikin gida mai kwanan watan 29 ga watan Yunin waccan shekara, wadda babban akanta na ƙasa Shamsuddin Ogunjimi ya sanya wa hannu. Dan majalisar ya ce cikin waccan wasiƙar an umarci ma'aikatu da hukumomin gwamnati da nan take su dakatar da aikin biyan kuɗaɗe na ayyukan mazaɓu har sai irin waɗannan ayyuka sun sami sahalewar ma'aikatar ayyuka na musamman da hulɗa tsakanin gwamnatoci. Kazalika, ɗan majalisar ya kuma shaidawa mambobin majalisar cewa wani umarni ya haifar da tsaiko wajen aiwatar da kasafin kuɗin na 2025, sannan ya kawo cikas ga aiwatar da ayyukan mazaɓu a faɗin Najeriya. A saboda haka ne Mr. Benedict ya nemi majalisar ta gayyato shugaba Bola Ahmed Tinubu domin yin bayani kan kasafin kuɗin na 2025 don warware zare da abawa kan damuwar da ake nunawa game da wancan umarni na babban akanta na ƙasa. To sai dai wannan kira nasa ya haifar da cece-kuce da hayaniya a zauren, inda sa'insa ta kaure tsakanin mambobin majalisar daga mabambantan jam'iyyu.